على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله, za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Azani. Za mu tashi babu mallam yara tashahhud al-awwala wajiban لأن النبي صلى الله عليه وسلم قام من ركعتين ولم يرجع.
نعم. نعم.
نعم اسمه.
نعم. باب من لم ير التشهد أول واجبا.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم
أن النبي صلى الله عليه وسلم قام من الركعتين ولم يرجع.
Yake cewa babi kenan kan wanda yake ganin tashahhud al-awwal, tahiya da ake yi ta farko ga sallah mai raka'a huɗu ko kuma mai raka'a uku, zama da ake yi na farko a yi tahiya a miƙe, wanda yake ganin wannan ai ba wajibi ba ne.
نعم.
Saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Ibn Buhaina wanda za mu yi shi nan gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan zaman ba, kuma ya miƙe kuma bai dawo ba.
نعم.
Na'am.
حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الرحمن بن هرمز مولى بني عبد المطلب، وقال مرة مولى ربيعة بن الحارث، أن عبد الله بن بحينة وهو من أزد شؤونة، وهو حليف بني عبد مناف.
Yake ce ya karɓi hadisin daga Abul Yamani, ya ɗaga hadisin zuwa ga Abdullahi bin Malikin bin Buhaina. Shi Buhaina ɗin an ce mahaifiyarsa ce. Ya ce wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya kasance yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
صلى بهم الظهر.
Ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallama salla bihim zuhura, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallah a zuhur.
فقام في الركعتين الأوليين.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tashi a raka'a ta biyu na farko, maimakon a zauna sai suka ga shugaba ya tashi alaihi salatu wassalam.
لم يجلس.
Bai zauna ba.
فقام الناس معه.
Su ma mutane suka tashi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
حتى إذا قضى الصلاة.
Har sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙara sallah.
وانتظر الناس تسليمه.
Sahabbai kuma suna sauraron sallama shugaba alaihi salatu wassalam.
كبر وهو جالس.
Kabbara, to sai kabbara alhalin yana zaune.
فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم.
Sannan sai sujjada ƙwaya biyu tun kafin ya sallama, sannan kuma sai ya sallama aka sujjada ƙabali. Yawwa, to shine wasu saboda wannan wasu da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa shi wannan at-tashahhud al-awwal ɗin nan cewa ba wajibi ba ne, tunda inda wajibi ne shugaba sallallahu alaihi wasallam da zai dawo ya yi shi. Ka kuma tunda ba wajibi ba ne gashi ha sai aka jabarinsa da sujjada. Inda wajibi ne dole sai an zo an yi shi. Sabanin Imamu Ahmad wanda shi ya tafi akan cewa wannan shi a gurinsa wajibi ne, saboda ai daga baya shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma ya dawwama cikin yinsa. Yawwa, amma dai jamhuri abin da suka tafi akan sa shi wannan zaman ba wajibi ne. Kaga kuma a nan mu ma mazhaba ta Malikiya kaga wannan zaman sunna ne, tunda hai in baka yi shi ba, misali mai sallah mai raka'a biyu mutum ya manta ya miƙe, to kaga abin da aka fi so ma in dai har ya miƙe ya tabbata tsaye ya ci gaba, in ya gama sai ya jabarin wannan da sujjada. Ta nan suka ce to bai zama wajibi ba, inda wajibi ne shi wajibi ai dole dole sai an yi shi. Yanzu a sallah baka yi ruku'u ba, ko baka yi sujjada ba, ko baka yi fatiha ba, ai kaga ba yadda za a yi wannan ka zo ka yi jabarin sa da sujjada. Na'am.
باب التشهد في الأولى.
Yace yin tashahhudi, yin tahiya a cikin ula, a cikin raka'a, a cikin zama na farko.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر عن جعفر بن ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر.
Ibn Buhaina yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah a zuhur. Faqama, sai manzo Allah ya miƙe, wa alaihi julusun, alhalin akwai zama a kansa, ga zama zai yi amma kuma ba a zaman ba aka miƙe.
فلما كان في آخر صلاته.
To wannan da ya ce wa alaihi julusun shi ya nuna cewa lalle akwai wannan tashahhudi ɗin nan na farko ɗin nan akwai zaman, duk da cewa sun ce ba wajibi ba ne dai, amma dai akwai zaman a wajen, akwai kuma zama a wannan tahiya. To falan ma kana fi, yayin da ya zamo a cikin ƙarshen sallarsa,
سجد سجدتين.
sai sujjada guda biyu, huwa jalisun, a halin yana zaune.
نعم. باب التشهد في الآخرة.
Ya ce babin yin tashahhudi, wajabtin yin ita a tashahhud. Abinda sa ake ce mata a tashahhud ita tahiyya, saboda akwai shahadatai ne a cikin ta ko?
نعم.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka to wajibcin yin ta a cikin zama kuma na ƙarshe shine zaman tahiya na ƙarshe.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا الأعمش عن شقيق بن سلمة قال قال عبد الله.
Ya ce daga shi ɗan Salama shine Abu Wa'ilin yake cewa Abdullahi bin Mas'ud ya kasance
كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم قلنا.
Ya Abdullahi bin Mas'udin ya ce mun kasance idan muka yi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kulna muna cewa
السلام على جبريل وميكائيل.
Assalamu ala fulanin wa fulanin, haka muke faɗa. Shi kenan sai mu ce assalamu ala Jibrila, assalamu ala mika'ila, assalamu ala wani wani, assalamu alaika, assalamu ala wani. Yace haka muke faɗa, in ji Ibn Mas'ud.
فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya juyo zuwa gare mu.
قال:
Zahirin lafazin zai nuna uwa a cikin sallan ne. To amma ya a cikin wata ruwayar ya tabbatar da cewa sai da bayan aka ƙare sallar tukunna manzala sai juyo zuwa gare su.
إن الله هو السلام. فقال: إن الله هو السلام.
Sai ya ce to ai Allah shine assalamu. Da ya zo wata ruwaya suna cewa assalamu alallahi, assalamu, duk suna faɗan haka. Sai manzo Allah ya ce inna Allaha huwa salamu, ai Allah shine assalamu din.
نعم. فإذا صلى أحدكم فليقل:
Falyaqul, idan ɗayan ku yayi sallah ya zo ƙarshen sallarsa, falyaqul, ya ce ya ce attahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu
التحيات لله والصلوات، السلام عليك أيها النبي،
wa rahmatullahi wa barakatuhu.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Fa innakum idza cewa ku idan kuka zo nan kuka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina
إذا قلتموها أصابت كل عبد صالح، عبد لله صالح.
fis sama'i wal ardi, to za ta samu dukkanin wani bawa na kirki da yake sama ko ƙasa. Arda ne nan aka bijiro da kalmar wa ala ibadillahi salihin, sai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. To sai Allah ya koya musu ita wannan tashahhudi, ya ce ga yadda za ku dinga yi, amma ku daina cewa assalamu ala fulanin ko assalamu ala fulanin. Wannan ita ce wadda za ku dinga gabatarwa.
نعم.
Na'am, wannan ita ce kaga tahiya ta Abdullahi bin Mas'ud, wadda jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun rawaitu ita wannan tahiya, da sauran malamai sun rawaitu ita wannan tahiya ta Abdullahi bin Mas'ud. Kuma ita ce tahiyar da su Hanabila suka tafi a kanta da su Hanifawa da kuma wasu daga cikin malamai, musamman ashabul hadisi, sun tafi akan wannan tahiya ta Abdullahi Mas'ud, ta Ibn Mas'ud, saboda a cikin tahiya kusan babu wadda ta zo a wajen inganci gurin ruwaya kamar ita wannan tahiya ta Abdullahi bin Mas'ud. Akwai kuma ta Abdullahi bin Abbas, wanda in banda Bukhari kusan dukkanin marwaita hadisin nan sun rawaita ta, in banda shi Imamul Bukhari. To shi ma wasu daga cikin malamai su kuma sun tafi akan ta kamar Imamu Shafi'i. Kaga shi sai ya ɗauki tahiya ta Ibn Mas'ud, wadda ita kuma lafazin ta yana yake cewa at-tahiyatul mubarakatu as-salawatu tayyibatu lillahi. Kaga an samu bambanci ta Ibn Mas'ud da kuma wadda muka sani mu nan muke yi. Yawwa, sai kuma ta Sayyidina Umar, ita kuma kaga ita ce wadda muka fi sani muke yin tunan ko attahiyatul lahi azzakiyatul lahi tayyibatu salawati lillahi. Kaga akwai dan sabanin wajen lafazan kaɗan haka, wanda ita kuma su Malikawa ita wannan ta Sayyidina Umar suka ɗauka. Dalili saboda Sayyidina Umar yana koyar da ita akan mumbari a taron sahabbai, kuma babu wani wanda ya masa inkari akan wannan cewa ba haka take ba. Shi yasa Imam Maliku sai da wasu daga cikin malamai suke ganin wannan tahiyar ta Sayyidina Umar ita ce mafificiya, tunda a gaban tarin sahabbai ne a koyar, kuma babu wani wanda ya ce a'a ba haka muka santa ba a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma dan ka duba kusan zaga dukkanin su ma'anar ɗaya ce, kawai dai dan canji ne gurin alfazu. Akwai kuma wadda za ga aka rawaita ta wajen Sayyida Aisha da Abdullahi bin Umar, wanda duk mun yi su a cikin Muwatta. Na'am, mujin.
باب الدعاء قبل السلام.
Babu kenan yin addu'a bayan mutum ya yi tahiya, ƙablar salamu, kafin ya sallama mutum ya yi addu'a.
نعم. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته.
Yake cewa daga sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ba shi labari, ta ba Urwata labari.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة.
Take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin addu'a a cikin sallah.
اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر.
Yana faɗan haka: Allahumma inni a'udhuka min azabil, Allah ina neman tsari gare ka daga azabal kabari.
وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال.
Kuma ina neman tsari daga gare ka daga fitinan nan, wato bala'in nan na Masihu Dajjal.
وأعوذ بك من فتنة المحيا وفتنة الممات.
Allah ina neman tsarinka daga jarraban nan, fituntunin nan na rayuwa da kuma fituntunin da suke a halin mutuwa.
اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم.
Ya ce Allah ina neman tsari gare ka daga abin da yake laifi, abin da za a kama ni da shi na laifi, wal magarabi, da kuma bashi.
فقال له قائل.
Yawwa, shi ne suka ce bashi irin wanda mutum zai jefa mutum cikin damuwa, gashi kuma ba abin da za a biya. Yawwa, amma in ba irin wannan ba ne, ai babi za a ga bayan Allah da yawa suna karɓar bashi ko? Yawwa.
فقال له قائل.
Sai wani mai faɗi ya ce da shi.
ما أكثر ما تستعيذ من المغرم.
An ce sai dace daga ce ya Rasulullahi, mamakin irin yawan yadda kake neman tsari daga bashi.
فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب.
Ya ce haddasa fakaza ba. Shi mutum idan an biyo shi bashi, to zai je zai yi zance, yaushe za ka kuɗin nan? To garin zantarwa kuma fa kaza ba, sai ya yi ƙarya. Kaga bashi ya janyo shi zuwa ga ƙarya.
ووعد فأخلف.
Kuma wani zubin zai yi alkawari kuma ya saba. Kuma an san siffar ƙarya da siffar da shi, an san ƙarya da saba alkawari duk siffa ce ta nifaq, ta munafunci. To kaga bashi ya jefa shi zuwa ga ƙarya kuma ya jefa shi zuwa ga saba alkawari.
نعم.
To manzo Allah in yi sallah, a cikin sallah yana yin addu'a, yana neman tsari daga waɗannan abubuwa.
وعن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستعيذ في صلاته من فتنة الدجال.
Yake cewa ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallarsa yana neman tsari daga sharrin Masihu Dajjal.
نعم.
Shi ne wasu suke cewa to me hikima? Shugaba sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, Allah ya tsare shi ga duk janibinsa, kai wanda ya je ya fake ga shugaba ma Allah ya tsare shi ga barin wayannan abubuwan. To amma kuma yake addu'a akan wannan, suka ce to yana yi ne don ya nuna al'ummarsa ga yadda za su dinga yi. Yawwa, mu sai mu ta yi, sai a kama a ta yin wayannan addu'o'in. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو عن أبي بكر الصديق.
Ga a cikin wannan isnadin akwai sahabi guda biyu kenan ko, Abdullahi bin Amrin da kuma Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda kaga ya karanta kaga hadisansa yawanci ko hadisansa za ga basu da yawa in ba irin wayannan kaɗan kaɗan ba haka.
رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Abubakar Siddiq, shugaban masoya annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, as-siddiq kenan.
نعم.
Allah ya ƙara mana sansa, Allah ba mu albarkacinsa. As-siddiq kenan na annabi, wanda tun farkon bayyanan musulunci ba a samu wanda ya taimaka wa musulunci, ya taimaka wa manzo Allah ba kamar sayyidina Abubakar, wanda kuma ya ba da kansa ga manzon Allah. Yanzu ya ishe ka dai nan inda raudan manzon Allah take a yanzu ɗin nan, inda raudan, inda jikin manzon Allah yake, to dukiyar sayyidina Abubakar ce ta siyi wannan waje. Gabaki ɗin dukiyar da shi dukiyarsa ce ta sai wannan waje. Yawwa, kuma shi ne wanda lokaci shi Allah ya zaɓawa ya zama aboki na manzan Allah, abokin tafiyar manzan Allah a lokacin hijira, lokacin da ake wannan neman. Da shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shiga cikin garu saurin, aka samu kwana 3 a ciki, duk da sayyidina Abubakar ne. Yawwa, kuma shi Allah ya zaɓa yana tare da manzan Allah a nan inda annabi yake a cikin raudarsa, Allah ya zaɓo sayyidina Abubakar. Yawwa, abubuwan nasa ba za su lissafi ba.
Sai na Abubakar. Na'am, za mu zo kitabul manaqib ne a gaba, can gaba za ka ji irin darajojin da Allah ya masa. Wannan yana cewa law kunta muttakhidan min ummati khalilan latakhastu Ababakarin, in ji manzo Allah, da a ce karin, in ji manzo Allah, da a ce zan ɗauki wani badadi ba Allah ba wanda zan riƙe shi ya zan badadi ba Allah ba, to sai na Abubakar sai zan ɗauka badadi na. Yawa, can wani hadis Ibnu Majah kuma yana cewa inna amannan nasi, mafi baiwan mutane a garin da dukiyarsa, to ya ce to sai da na Abubakar. Ya ce ya Rasulullah, wahala ana wa maluka illa laka ya Rasulullah. Sai na Abubakar ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulullah, da ni da dukiyar da abin da na mallaka ai duk naka ne. To mu je.
أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم:
Cewa sai na Abubakar Siddiq ya faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
علمني دعاء أدعو به في صلاتي.
ya ce ya Rasulullah, ka sanar da ni wata addu'a da zan dinga yi a cikin sallah.
قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا
Ya ce kul, abin da za ka ce kenan, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira,
ولا يغفر الذنوب إلا أنت
kuma ba mai gafarta zunubi sai kai.
فاغفر لي مغفرة
Kai min gafara gafara daga gurinka.
وارحمني.
Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Manzo Allah sai koya aka gaya masa wannan addu'ar.
نعم. باب ما يتخير من الدعاء بعد التشهد وليس بواجب.
Yake cewa babi kenan abin da shi mai sallah yake zaɓa na addu'a bayan ya tahiya. Yace to walaysa bi wajibin, wannan ba wajibi ba ne.
حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش قال حدثني شقيق عن عبد الله قال: كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة
Ibn Mas'udin yake cewa mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi idan mun kasance tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah,
قلنا السلام على الله من عباده
muna cewa assalamu ala Allahi min ibadihi, assalamu ala fulanin wa fulanin, muna faɗar haka.
وفلان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله،
La taqulu, sai shi la taqulu, Allah manzo Allah ya ce to kada ku ce assalamu ala Allahi, fa inna Allah huwa salamu, ai Allah shine assalamu din.
هو السلام، نعم، ولكن قولوا التحيات لله والطيبات،
Wassalawatu wattayyibatu, abin da za ku faɗa kenan. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu al
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
fa innakum haqiqa ku idza qultum, idan kuka faɗa haka, wa ala ibadillahi salihin,
أصاب كل عبد في السماء أو بين السماء والأرض.
za ta shafi dukkanin wani bawa da yake sama ko yake tsakanin sama da ƙasa.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا
Abduhu wa rasuluhu. Summa yatakhayyaru min ad-du'a ajabahu.
من الدعاء أجابه إليه.
Idan ya gama tahiyya, shi mai sallah sai ya zaɓi wani abu na addu'a da ya ƙayatar da shi, fa da u sai yi wannan addu'ar. Yawwa, nan ne mawdu'ut tarjuma ko?
نعم.
Yawwa, fa yatakhayyaru, summa yatakhayyaru min ad-du'a'i, sai ya zaɓi wata addu'a. Yawwa, sai zaɓi wata addu'a. To ta nan su abin da wasu malaman suka ce wannan shi ya nuna waccan addu'a da muka yi a baya wadda aka rawaito ta da ake yin ta bayan sallah, suka ce to ba wai wajibi ba ne dole sai mutum ya yi ta. Yawwa, ba duk da ya zo da sigar falyaqul a farkon hadisin ko ƙarshe sai ce kuma summa ya takhayyaru, ai kaga ya faɗa sai ce sannan ya zaɓi. To sai suke ganin ba dole ba ce yin ya zama sai wannan addu'ar. Shi yasa suke ganin babu wata addu'a mahsusiya da za a ce dole sai ita mutum zai yi a halin idan ya wata addu'a mahsusiya da mutum zai yi bayan tahiya. Haka wasu malaman suka tafi akan haka.
نعم.
Yawwa, shine.
باب من لم يمسح جبهته وأنفه حتى صلى.
Yawwa, don haka mutum zai iya zaɓar kowace addu'a ne sai yanzu ka baka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amma dai abin da aka ce ya zama dai duk abin da zaka roƙa ne ya zama abu ne wanda ya shafi sha'anin lahira. Kana roƙon mutuwa da imani kaza da kaza. In ma na duniya ne zaka yi, to kada ya zama abu ne kuma wanda zai zama kuma zai shagaltar kuma ga a cikin duniya. Yanzu kama kuma ka zo kuma sai kuma ka shagala, Allah ka bani mace mai kaza mai kaza, kuma ka shiga kuma siffanta wannan, kaga an zo da kamar batsa kuma a ciki ko mutum kuma sai fita daga cikin abin da ake buƙata a cikin sallah. Yawwa, to amma Allah mazuƙuni suturanka, Allah ka bani sutura kyakkyawa, ka bani kai mun sutura a duniya da lahira. Duk wannan mutum sai a cikin sallah, tunda ya ce sun mai takhayyaru, sai ya zaɓi addu'a ta ƙayatar da shi sai ya yi.
Yawwa, yasa wasu kuma in kai salatin annabi ma kuma yafi. Yawwa, ai babbar addu'a kenan kai wa annabi, duk da cewa a wajen daman ita addu'ar ana yin ta bayan salatin annabi. Bacin idan ka yi salati sai kuma sun mai takhayyaru min addu'a'i. Yawa, yasa da kaji sun zaɓi sai su yi salatul fati, ai addu'a ce ita ma ko sai su yi. Yawa.
باب من لم يمسح جبهته وأنفه حتى صلى.
Na'am.
باب من لم يمسح جبهته.
Babi kenan wanda bai shafe goshinsa ba da hancinsa hatta sallah, sai da ya sallah.
قال أبو عبد الله.
Abu Abdullahi, Imamul Bukhari kenan, ya ce
رأيت الحميدي
ya ce na ga Humaidi, shine Abdullahi bin Zubairin babba.
يحتج بهذا الحديث.
Ya ce shi Abdullahi bin shi Humaidi, Abdullahi bin Zubairin, yana daga cikin manya-manyan malaman Imam Bukhari, wanda an ka duba a cikin littafin nan shine malaminsa na farko, farkon hadisi na farko shine malaminsa na farko ko, wanda shi kuma almajiri na Ibn Uyaina. Yake cewa na ga Humaidi yana kafa hujja bi hadal hadisi, da wannan hadisi, cewa Allah ya musahal jabhata, shi mai sallah, Allah ko wancan magana mana, cewa kada ya shafe goshinsa a cikin sallah. Yana kafa hujja da wannan hadisin da zai kawo nan gaba.
نعم. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام عن أبي عن يحيى عن أبي سلمة قال سألت أبا سعيد الخدري.
Yake cewa Abu Salama yake cewa na tambayi Abu Sa'id al-Khudri, faqala, sai ya ce
رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين.
Ya ce na ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin sujada fil ma'i wa dini, a cikin ruwa da yumbu.
حتى رأيت أثر الطين في جبهته.
Ya ce har sai da na ga alamun yumbun fi jabhatihi, a goshinsa. Ta nan ya kafa hujja cewa mai sallah idan yana cikin halin sallah to kada ya shafe ƙasa a goshinsa. In zai yi sai ya bari sai ya idar da sallah tukunna sai ya goge. Abinda shi Imamu Abu Imam Bukhari ya faɗa kenan da akan abin da ya gani gurin shi Humaydi, yana kafa hujja da wannan hadisi akan wannan. To kuma kaga a nan wajen, kaga dai duk sanin hadisin ka dai baka ga Imam Bukhari ba, wanda karni 2 ne tsakaninsa da zamanin shugaba, shekara 200 ne cif, ya zo kuma ya tattara wannan aiki, ya tattara sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma kaga a haka yana kafa hujja da aikin malaminsa. Ai kaga da sai ya ce a'a, ni ba zan bi kowa ba, kawai abin da na ga na inganta ni shi zan bi. Sai ya ce ra'aitul Humaidiyya. A nan wajen ya kafa hujja da aikin shi Humaidin ne kawai, ya dogara da shi. Yawwa, to shi ne abin da kullum ake gaya mutane su fahimta. In ka duba yanzu a cikin wannan littafi a Jami'u Sahihu, za ga za mu zo guraren, wasu guraren mun yi su, inda za ga zai yi babi ma ga baki ɗaya, in bai samu hadisin da zai kawo a cikin babin ba ko bai cika sharaɗinsa ba, sai ga kafa hujja da maganganun malamansa. Yawwa, wa ƙala Abu Idrisa, yawwa, irin wa'annan ko, yawwa, wa ƙala Sufiyanu, haka sai idan ka kafa hujja da zancen malamansa, yana kafa hujja da su akan mas'ala. Yawwa, to shine, yawwa, shi a cikin shi addini ba abu mai tsari irin addini. Yawwa, kuma shi kuma addini baya yiwuwa dole sai da bin jagorori, sai da bin magabata, su wanda suka salafu, wanda ya zama su ne jagorori, su suka fahimci addini, sai da biyayya gare su. Yawa, idan ka ce za ka goge su, kamar yanzu misali ka ce ba ruwanka da wata mazhaba, kai ba ruwanka da wani malami, ba ruwanka da duk mazhabobin nan kaza, duk irin mazhabobin nan na aƙida, ko kuma irin su asha'ira, irin su ko malikiya, shafi'iya, ka ce kai ba ruwanka da su, kai kawai za ka kafa akan abin da ka gani ka rawaita a sunna, ba ruwanka da maganganun malamai. To a nan abin da za ka yi, mazhaba ka za ka kafa kenan. Kana kora mazhabobin waɗannan malaman, to mazhaba ka za ka kafa. To kuma sai a bar mazhaba su, kai kuma abu ta haka ka nuna kenan kafi su kenan. Yawwa, to mu je, Allahu a'lam.
باب التسليم.
Babin kenan yin sallama wadda take zuwa ƙarshen sallah.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا إبراهيم بن سعد قال حدثنا الزهري عن هند بنت الحارث أن أم سلمة رضي الله عنها قالت:
Sai da Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya yi sallama,
النساء حين يقضي تسليمه.
Lokacin da ya cika sallamarsa, to sai mata kuma sai su tashi. Kasan masallacin lokacin mata suna halarta, amma sahunsu yana can baya. Kuma ka sai siran qabla an ya kuma, sai ya zauna ɗan kaɗan qabla an ya kuma, tun kafin ya miƙe.
قال ابن شهاب: فهو والله والله أعلم.
Ibn Shahab Zuhri ya ce Ya ce faƙura, ya ce ina ganin ko ina zaton, wallahu alama, Allah ne masani.
أن مكثه لكي ينفذ النساء قبل أن يدركهن
Ya ce ɗan zaman da shugaba yake yi, jinkirin da yake alaihi salatu wassalam, saboda dan mata su wuce ne su fita, qabla an yadrukuhunna manin kafin waɗanda suka sallame daga cikin mazaje su kuma su riske su.
انصرف من القوم.
Mazala yana ɗan zama in yi sallah sai mata sun fita tukunna, sannan kuma sai ya tashi, shikenan sai ya fita. To nan dai abin da yake nema ita sallamar yake nema, iza sallama. Shi yasa ita sallama ita ma wajibi ce. Yawwa, ita sallama. Shi yasa can akwai hadisin da yake cewa miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim a cikin ashabu sunan. Ita mabudin sallah shine tsarki, haramata shine kabbara, warware sallah a fitar ka cikin sallah in ta je ƙarshe shine a ce assalamu alaikum, a yi sallama. Wannan shine abin kusan da dukkanin malamai suka haɗa a kansa, in ban da Abu Hanifa, in ban da Hanifiyawa. Su a gurinsu su suna ganin in dai ka gama sallah kai tsaf, ka zauna kana jiran za ka yi tahiyya, ai ka gama sallah, sai kai tusa ma in ce sallah ka tayi. Yawwa, su a gurinsu. Amma malamai suka ce a'a, gashin nassin hadisin manzon Allah wata halilu ha at-taslimu. Su kuma suka ce to ai yayin da ka gama komai, in ji su Hanifawa, ai ka gama sallah, komai ya cika. Sallama ce daman sallama da zaka ai fita zaka yi daga cikin sallah, to sai wani abu ya bujuru ma ka fice daga cikin sallah, ai shikenan, su a gurin su. Kuma suka kafa hujja da wani hadisi, duk da dai ban sanya hadisin yake ba, da yake cewa idza qa'ada al-imamu fi akhir salatihi summa ahdasa qabla an yusallima faqad tammar salatuhu. Idan mai sallah liman ya zauna a ƙarshen sallarsa sai hadisi ya zo masa tun kafin ya yi sallama, to sallarsa ta cika. Sai su kafa hujja da wannan. Allahu alamu.
باب.
Na'am, babi kenan.
يسلم حين يسلم الإمام.
Yace shi mai sallah yana yin sallama ne yayin da liman ya yi sallama.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما
Shi yasa kaga a wannan babin da muka yi na cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qamun nisa ne ya qabi taslimuhu wa makasa yasiran qabla an yaquma. Ina ganin yana daga cikin, saboda ita sallah ba a son haɗa wani abu da sallah.
نعم. نعم.
Yawwa, kuma idan an yi sallah akwai zikirai da abubuwa da suka zo wanda mutum zai zauna kuma ya shagaltu da su. In an idar da sallah ka tsaya kuma kana munajati da Ubangiji ko. Shi yasa su da yawa, duk da mu nan area mu nan, musamman nan cikin gari, ba a fiye wannan ba, amma a wasu nahiyoyin kamar mu can akwai wani abu da ake idan an idar da sallah ana cewa assalamu alaikum, ka ji masallaci ya cika da gaisuwa. Wannan abin nake ganin dai duk dai da ban sani ba dai, ko ina da wani muhammadin sai gari kamar dai bai dace ba. Yawa, ana cewa assalamu alaikum, liman zai waiwayo sai ya gaisa da kowa. Ka ji lasi ga masallacin ya rude da hayaniyar gaisuwa. Kaga wani ya idar da sallah yana so ya azkaru da ake bayan sallah, ka rabu da kowa ya abin nan, in kun fito waje a gaisuwar, in dan gaisuwa ce kenan, na gajiya ba gajiya shikenan. Amma a rude ya kaza ya kaza ya kaza. To kaga duk wannan duk babu, an shigo da wani abu cikin sallah ko ana sallama a rude kuma da gaisuwa, ina gajiya ina wanda kai sallah kuma da ɗan harama hararar sallah a tare da kai, zaka zo na kai tasbihatu da azkaru wanda duk gasu nan sun zuzzu, zaka tsaya kuma kai ta yi, kuma an zo an dame ku kowa duk na masallacin a ce sai ka bi shi kun gaisa da shi. Ni da ina ganin kamar akwai ɗan dai yawa.
نعم.
To mu je.
كان ابن عمر رضي الله عنهما يستحب إذا سلم الإمام أن يسلم من خلفه.
Ya ce Ibn Umar ya kasance ya ce an ga an so, yana ganin kyawun idan liman ya sallama shi ma wanda yake bayansa ya sallama.
حدثنا حبان بن موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن محمود بن ربيع
Daga Mahmud bin Rabi'i daga Itban dan Malik a cikin dogon hadisin nan.
قال: صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Fasallamna hina sallama, ya ce mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya sallama, mu ma yayin da muka yi sallama.
نعم.
Yawwa, to shine in liman dan liman kake bi a sallah, yana daga cikin abubuwan da ake kyama a cikin sallah, liman yayi sallama kai kuma ka zauna kana ta wasu addu'o'i, kai tai kai tai, liman fa yayi sallama tuni ma ka canta ma ya fice kamar zata, kai kuma kana nan baka gama addu'o'inka ba, bukatun baka gama faɗo su ba. Kaga ya nuna kamar liman a nan kamar ba liman kake bi ba. Shi ita kuma sallah sai aka ce inna ma ju'ilal Imamu li utamma bihi. Yawwa, an sanya liman dan ai koyi da shi. Bai za ka bara fa kabbiru, wai duk abin da ya kuyi, wai za sajada fasjudu. Aka ka gani idan ya ce assalamu alaikum ku, in ya ce rabbana sami Allah alhamdu ku ce rabbana wa lakal hamdu. To amma liman yayi sallama kai kuma ka tsaya kana ta abinka, kana ta yi, kana ta yi, ba haka aka ce ba. Yawa, in liman yayi sallama kai ma kuma sai kai sallama ka, shine ya nuna liman kake bi. Allahu alam kuma. Na muje.
عليه صلاة الله ثم سلامه.